Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka ne.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
A gaskiya, Asiya, ina takaicin irin yadda kike kalubalantar taimakon da nake wa 'yar uwata. Ba na jin daɗin abin nan. Ba ki da zance sai nata. Komai nai mata ban kyauta ba.
Habibi. Habibi.
Ina jin ki.
Ni fa lokacin da muna samartaka da kai, na yi tunanin wannan matar wallahi tallahi cikin ku ɗaya. Amma kawai ban tashi ji ba, kawai sai na ji wai cousin ɗinka ce? Tsakaninka da ita fa akwai aure da bata da aure. Ƙwarai kuwa, tsakaninka da ita da akwai aure, wallahi ba da mata aure ba ce, ni da ita sai mun yi yaƙi wallahi.
Ban ji daɗin wannan kalmar taki ba, ta yi muni da yawa. Ya yarinya tana gidan aurenta don wulaƙanci kina nema ki jingina min ita. Wannan ai haramun ne, bai kamata ki dinga irin wannan ba.
To ai ce maka ne da bata da aure, da bata da aure kai da ita zaka iya aurenta. To yanzu dan dai tana da igiyoyin wani ne a kanta.
Da Allah ki bar wannan zancen. Da mijinta, matar aure ce, kuma yarinya ne yar uwata ce. Ita ma yanda nake mara ita ma haka take mareniya, ba ta da kowa sai mu bi da ni da Dauda. Idan Dauda bai mata ba ni ma kuma sai in kasa mata idan ta shiga wani halifa, tunda mijinta Allah bai hore masa ba, kuma ba shi da zuciya irin yadda sauran mazaje suke da ita. Shikenan kuma sai in kasa taimakonta?
Kai ba fita kake nemowa kullum kake mun ba. Ita ma me yasa nata mijin ba zai je ya nemo ya bata ba? Ai ba hakkinta ba akan kai yake ba, akan mijinta yake. Me yasa ake aurawa mace namiji? Ba saboda ya ɗauke duk wani nauyinta a kansa ba?
Dole ne an fita sai an samu?
Sai ta jajirce kamar yadda muke jajircewa sai an mana.
Gaskiya ni ba na son irin haka. Magana nan zafafa min raina take. Dan haka ni mu bar maganan nan dan Allah. Yanzu dai kuɗi ne dai na ce miki gashi nan na haƙuri na fasa sayan keke, zan baki kuɗin ki je ki anko dan zauna lafiya. Amma dan Allah maganar uwata ta daina zuwa bakin ki, bana jin daɗi. Ai ba cash ba ne, tura mun aka ta account.
Da wannan tana turawa?
Ita ba waya bace?
A gani ne abin da ake cewa wai kwakulu ne ko mene?
Duk kin karɓe mun kuɗaɗe kin je kin sai babba waya shine ya nuna cewa ni ta bata da amfani?
Tun fa ana soyayya ka siya min wannan wayar. Tun kana bani
To kuma wannan din dini ba ita take ma'amaloli na ba? In ba ki so sai in bar shi.
Shi yasa ka ga ma ina ɓoye ta da yawa dan kan ma ka kalle ta kai kallon tsaba. Shi yasa ka ga ina kafa kafa da ita.
Wai za a tura mutum kuɗi amma gaba ɗaya ba alamar godiya ba komai sai ma ƙara min tijara kike kina min rashin kyautawa.
Ai ina maka a raina.
Mana magani. Gashi nan na sa miki 63,000.
Eh, Habibi me ya ci ragowar?
Gaba ɗaya ba abin da na tara fa 60,000 ce da biyar fa. Na cire miki na baki 63,000. 2,000 ce fa ta rage account ɗin na.
Amma dai da ka saka ragowar ai da zan iya yin deposit ɗin kuɗin ɗinki ko? Da ba sai in yi deposit ba?
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato na tura 63,000 a banza? Na tura banza ba ta yi aiki ba tunda da gashi yanzu ma da bike ba.
Allah ya baka ka ƙaro min, Allah ya hore maka lafiyar nemo mana mace.
Assalamu alaikum.
Allah sarki, Allah ya hore a bani in ci. Wallahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Wai hakin zo kenan.
Ya na ganki haka? Ko dai ya bar ki ne?
To da ya ke son gani? Hmm? Ya bani mu.
Ina can ina tararadin Allah ya sa kar ya hana ki.
A'a, ya bani ma, ni da na san halin abuna. Ke kin san damuwar shi.
Lallai kam.
Ya ɗau kuɗi ne ya ba da ishu. To na ce mishi ina da sana'a ta ai. Kuɗin mota ba zai gagara ba.
Shikenan. To yanzu ko za mu ɗan zauna.
Mu zauna mime. Ni ce miki mu zauna mime. Yanda na daɗe ban fita ɗin nan ba. Ina so kawai in je na je cikin ƴan uwa ana ta shagali. Zaki ce wani mu zauna. Wallahi.
Yanzu Allah Allah ke kenan kawai ki fita. To shikenan.
Ni tunani ma nake in zan tafi kawai zan siyo, ya kamata in siyo kayan miya in ci special girki wallahi.
Au bai baki kuɗin mota ba amma kike niyyar yi masa wani special girki?
Mijina ne fa. Ko kin manta ne?
Yayi masu miji. Ina jakar?
Farin azarbaɓi na manta ta a ciki, bari in ɗauko mu wuce. Bari in ɗauko.
To ɗauko mu tafi. Su masu miji, miji manya.
Baby, mun fai waya da likita.
Waya da likita. Dama kina da lambar sani?
Eh, dama ana ba masu ƙaramin ciki irin ko da matsala ta tashi da shawarwari masu kyau duk suna ba mutane.
To. Lalle wannan tsarin lalle ni kuma wannan tsarin kwata-kwata bai min ba.
Sannan kuma Yanzu kuma ya ɗan faɗi abubuwan da ya kamata a siyo mun. Ya ce ina buƙatar yogurt sabo na yau, ba a son mai tsami saboda idan na sha shi zai iya ban matsala. Sannan kuma za a siyo mun gasasshiyar kaza amma 'yar Hausa.
To.
Sannan za a yi amfani da ƙoda guda 5.
Ƙoda? Ƙodan me kuma?
Ta kajin mana.
Kenan ana nufin kajin guda 5 zan siyo.
Eh mana. Kaga sannan ya ce idan an haɗa komai wai a rufe ni a ɗaki a ga yacce zan da su. Guda nawa zan lalata? Guda 5 ko 3 ko duka.
A sa ki a ɗaki ke dawa?
Su kajin a gani 3 na lalata ko 2 ko gaba ɗaya a ga ya zan da su. Sannan a kira shi a gaya mai yadda na yi da kayan sai ya sanya lafiya ta take.
Kajin da yago ɗin da a saki a ɗaki a rufe?
Eh.
Da ke da su?
Eh.
Lalle wannan likitan ba na lambarsa.
Lamba ta kuma.
Ah, to wannan wani irin ja'irin likita ne gaba ɗaya yana nema ya zo ya lalata min tattalin arziki na.
Haba dan Allah, ciki wata 2 kuma za ka zo kana cewa mai ina to ga ya kai wata 7 ko ya kai wata 9 sai kenan ka ce kar in haihu.
Kinga, ni ba wannan nake nufi ba. Amma gaba ɗaya likita ya zo ya zama ja'iri gaba ɗaya kai. Dan Allah ki ban lambar likitan nan.
Ni kawai ka siyo mu, in ba za ka siyo ba kawai ka ga ni in san ya zan da cikin. Kawai in ba ka so a yi flushing
Shikenan. Kinga, ni ba wannan nake ci nake nufi ba. Ba haka nake nufi ba. Kawai bari ni yanzu in je in ga inda Allah zai yi.
Za ka siyo?
Eh, zan je in ga inda Allah zai yi.
Mu je in raka.
Ba sai ki raka da ba, ba na so.
To ba ka mun dariya ba. A da lafiya. Wallahi sai na cinye arzikin ka ros nake. Wallahi sai na cinye arzikin ka. Ka je ka siyo kazan in cinye sa ɗaki.
Tun ɗazu na zauna sai saƙawa nake ina warwarewa. Ba hakan ne ba. Kuma kayan ba su da yawa. Ya kamata. Bari in ɗauko nashi. Na ga kamar ya cire wasu masu dauɗa, bari in zuba ruwan kan na tashi ɗaukowa. Bari in je.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, ina fatan kuna jin daɗin wannan shiri da kuke kallo a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu. Ga masu son kallon wannan shirye-shirye namu da wasunsu, mu haɗa a YouTube channel mai suna Ali Daddy TV ko kuma a Hausa Films TV. Ga waɗanda suke da sha'awar ba mu tallace-tallacensu a wannan tasha, za su iya nema na kai tsaye a lambar waya wadda za ku gani yanzu a rubuce a akwatunan ku na talabijin da kuma wayoyinku na hannu har ma a sikirin ɗinku na kwamfuta. Ku neme ni kai tsaye domin ba mu talla, domin ku ci gaba da bibiyar al'amuranmu. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye kyawawa managarta. Kada in cika ku da surutu, a biyo mu a cikin shiri na gaba.
Bismillah ya Allah, mun fara. Wannan riga ta ci uwar ɗauka. Bari in duba. Ko da carbin shi a ciki. 3,000 a aljihun wannan bawan Allah? Amma ya ban mu jiya da yunwa don tsabar rashin imani da rashin tausayi irin nashi. Kai, amma fa mutumin nan kwata-kwata wallahi bai da adalcin rayuwa. 3,000 kuma wallahi masu kyau ne. Wallahi da ni yake zancen, na rantse da girman Allah. Yana da wannan kuɗin ya ba. Zai dawo.
Kusan ni fa rabon da in ji daɗi a rayuwa irin na yau, wallahi na manta.
Ke kuma abu ɗaya kike ɓata min rai.
Ni ɗin ko?
Eh, kai abin kika bada abu kika ce mijinki ne bayar, kuma alhalin ke kika bayar ba.
To, mijina. To ai mijina mijina ne. Kuma mijina sirri na ne. In ba rufa mishi asiri ba, waye zai rufa mishi a duniya? Kowa ya san mijina attajiri ne, yana da kuɗi. In ban bayar ba, shi za a zaga. In aka zaga ko ba daɗi zan ji a rayuwa ba. Ke kin sani. To laifi ne dan na ɗau kuɗi na ba da a madadin mijina?
Ina ga saboda ban zo nan gurin ba, shi yasa ban gane ya muhimmancin abin yake ba.
Eh gaskiya, amma mijina ko ke da nake faɗa miki sirrin mijina, ba wai ina faɗa ba ne don irin wai a je a faɗa a gaba ko wani abu. A'a, ina faɗa ne kawai don mu samu mafita, mu samu mafita kan abin da nake ciki. Amma ban taɓa faɗan miki sirrin mijina wai dan a fitar da shi waje ko kuma a je a yama ɗiɗi da mijina cewa baya min kaza baya min kaza ba. Ni na san halin abu. Kuma as time goes on komai zai zo ya wuce.
Insha Allah.
Allah yarinya ce shi yasa. Ke, ina ce faɗan da muka yi ne?
Ai kuna manta shi a cikin abincin ne.
Kin manta gudu yi maza kafin ya bar layin nan. Ki sauri dan Allah Amina kan ya bar layin nan. La ilaha illallah. Ki sauri fa. Kayan a siyo kaya haka mai tsada ka bar shi a nan. Kai wannan yarinya da yarinya ce har yanzu wallahi. Kai.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawwa. Zulaiha. Zulaiha. Ina kayana?
Wani kaya?
Kaya mana da na cire.
To wai kayan wanki, wallahi na ga na yi wanki ne sai na ga ina da sauran kilon kawai sai na ɗebo naka na sa su na wanke.
To waye sa ki?
Kamar yawa ya sa ni.
Shi waye sa kawai sai ki ɗauka ki wanke, waye sa ki?
Yanzu dan na wanke kayan mijina na yi laifi kenan?
Kin yi laifi.
Kayan mijin nawa?
To
To aljanna nake nema.
kuma aljanna sai an yi rashin ai akwai ajiyar mutane a ciki, me kika gani a ciki?
Ni ban ga komai ba. Banda na ga doguwar riga da riga da wando, me zan gani bayan wannan? Kai ka dawo ba abinci, baka kawo mana abinci ba, baka kuma baka yi hayaniya.
Zulaiha. Zulaiha, da Allah yi magana ta fahimta, a cikin dogon rigar nan akwai wata ajiya da aka bani, haƙƙin mutane ne, da Allah ɗauko min.
Haka baka ko ka ajiye. Wallahi ka ji tsoron Allah kan ya tashi kama ka. Kullum baka da shi baka da shi, yau ina gidan yaya Isa, gobe ina gidan yaya Dauda, jibi ina gurin antina, wancan yaban wancan ya bani. Da haba, amma wai da kana da kuɗin jiya muka zauna da yunwa. To ya kyau.
Zulaiha, da Allah kar mi haka da ke, ki ɗauko abin nan ki bani in kai wa mutane masu abin su.
To amma ina ga ai baka manta da ranar da ka ci tsire da lemo ba ko? Ina ga baka manta da wannan ranar ba, to na tattara su kuɗin da na gani a ciki dama 3,000 ce kwata-kwata, na tura mata da cikon 3,000 ta. Dan ni ba za a bani wallahi da abun kunya ba.
Kika tura mata?
Kwarai da gaske.
Wa ya sa ki?
Kamar yawa ya sa ni, ai ni na ɗau lamuni. Na ce zan kai mata, shi yasa na tura mata, wallahi ba za ka bani da abun kunya ba.
Kuɗin mutanen na ajiya ki ɗauka ki ba ki.
Ita nata na aljanu ne, ita ma na mutane ne, ita nata da ka zo ka ci daɗi ma ka ci tsire ka ci balangu, ka sha ja da baki.
Kai. Ba zai yi ba wallahi.
Ashe ba daɗi. Mutum, wallahi wallahi, ka bar mutum ka kama Allah. Hello Isma. Wallahi bari duniya tana min daɗi. Eh wallahi. Ba gashi nan na samu ɗan gidan nake ba. Sai wafta nake yi komai na ce da gudu an je an siyo an kawo mu. Kin san shi da bala'in son haihuwa. Wa ni? Hauka ake zan yi ciki yanzu? Eh, haka zan yi ta jan shi Sai tafiya ta yi nisa in ce ba komai cikin ya ɓare. Hauka ake zan haihu yanzu? Kar ki damu, sai kin zo. Ni na gaya miki ko me na ce yanzu da gudu za a je a siyo a kawo. Wallahi. Ara ina zuwa kamar motsi nake ji. Zan kira ki, zan kira ki yanzu. Waye a nan?
Ƙawata, irin wannan fresh ga baki ɗaya kin wani murmure ke irin fama da ake a garin nan ma duk ke ba kya ji ko ke ba kwa cikin wannan yanayin da ƙasa take ciki.
Wallahi daɗi muke ji, alhamdulillah, duk abin da nake so yana mu, ko da tsiya ko da tsiya tsiya ko ana kiran tsiya ya duku zai fita ya je ya samu kuma ya kawo min amfani na da shi.
Wai dakata ƙawata, wai dan Allah kina da imani kuwa? Ko dai dama wannan rashin imanin naki da na sani tun kina budurwa shi kika zo kika ɗora a gidan miji kika ci gaba da yi. Wai baki san abin da ƙasar nan take ciki ba ne?
Ai ba rashin imani ba ne. Iya zaman gidan auren ne. Ba ka sakar wa ɗa namiji wallahi. Ba ka ce wa ɗa namiji dole sai iya abin da yake so zai maka. Idan kika ɗauki wannan rayuwar zaki wahala. Jajircewa kake ka ɗaga jijiyoyin wuya ki buɗe mai wuta ki ƙure mai bamba. To insha Allah za a yi ta ganin ki limi-limi da ke.
Ki fa daina ganin kina ganin muna shiga kaya kala kala mu ɗauko wannan mu samu ɗauko. Ba fa kayan mu ba ne, mu karan kanmu ofe ne. Da Allah ya tsaya mun baki. Ki daina min irin haka ko in daina baki labarin nan wallahi. Ba ki tsaya ba. Mu karan kanmu kayan da ke ganin muke zuwa muke wannan arowa muke saka saboda mu fita gari ko za mu samu mashinshini. Ba wai kayan mu ba ne yauwa. Wallahi ni yanzu idan zan samu mijin da zai aure ni ya bani ci so ɗaya a rana, ƙwaƙƙwaran cin abinci, abinci ƙwaƙƙwara so ɗaya a rana, wallahi zan aure shi in yi zamana. Sannan ɗan kama wani buga-bugan sana'an da na iya in dinga yin rufa wa juna asiri. Dan yanzu ƙasar nan ya koma sai da haka.
Baki da hankali. Wallahi baki da hankali.
Ban da hankali.
Ƙwarai kuwa. Tun da zama to wallahi wata rana sai an ji an kalle ki ke jakar ƙauye sai ta fi ki kyan gani wallahi. Na rantse da girman Allah ba a ɗaukan wani rayuwa ke da fa ba mu iya zama da mijin fa da fa yanzu ba mu kawo iwar haka ba. Da ba za ki ganni har in burge ki in sha'awa ba. Duk matar da kika ganta a gidan mijinta ba a yi mata checking out ba. Kin san ta san sirrin zama da miji?
Wallahi ya kamata ki zauna ki karatun ta nutsu ki san abin da duniyar nan take ciki. Idan mijin ke kawo miki ko ma yaya ne ki karɓe shi hannu bibbiyu. Ki runguma abin da ya kawo ki haɗa da naki ku samu ku lallaɓa ku rufa juna asiri. Me ake cewa haɗa ƙarfi da ƙarfe ne ko me? Abin da mijin ke kawo ku zauna ku ci a rufa juna asiri.
Eh ya na ji ɗan dakata. Wa'azi kika zo kin min ko kuma hira kika zo miki?
A'a kawai dai wai ina tunatar miki abin da duniya take ciki.
Tunda kika gani a gidan mijina a zaune bai kora ni ba kin san kuma na san abin da duniya take ciki ko tunda na iya zama da shi. A bar wannan babu. Ya yake ciki?
Wani labari na zo ne in kina ɗan wani abin. Ɗan samu.
Eh!
Kin san garin?
Da ba bani ba ai da ba zan baki ba.
Na kusan ba kya kasa shi sa na zo. Ki bani wannan zan je in mayar musu da kuɗin. Ki bani.
Ai ba ai sababbi ba ballantana ni ma in ba da nawa haya ofis.
Ba.
Aha ba dan Allah Alhaji, yanzu dan Allah ina fama da kaina na adana lemona shine zaka zo ka salallabo ka ɗauka ka shanye min.
Haba Sahura, kai da kaya adin mallaka wuya ne. Lemon Real Fresh naki aina mu ne. Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya.